Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Randar cikin ɗaka kashi na 10. Fara ta wani dube sa bayan shigowarsa, mutum ƙarfi da yaji ya mayar da kansa mahaukaci akan mace. Ba za ki gane ba ne Fara. Sannan dan Allah ki mini haƙuri, ki bani lokaci, ba na so ki dame ni, akwai tunanin da zan yi. Can da sagada, a dai zuba mu gani idan tusa za ta hura wuta. Bai kula ta bai shige, ranta ya kuma soyuwa. Ta jawo fulo ɗin kujera za ta kwanta, kuɗaɗen ne in dubu-dubu suka faɗo. Da sauri ta tashi tare da kwashe su tana waiwayen hanyar da MD ya bi, har ya fito ya gansu. Tusa su ta yi a gefen kujera tare da ɗaura wani filo a gurin, tana sauke numfashi. Zuwan Huzif ta tana ɗazu, ya ce mata daga gidan su Saima yake. Kasancewa duk sun san shi da Suhaima, yana ajiye ta don ya wuto. Fara ta ce, ai an kusa da saka rana ko a daina bulayin zuwa zance. Ni fa na ga ƙoƙarinka da har yanzu baka aika kuɗin auren ka gidansu a wuce wajen ba. Fara kenan, kawai dai a bar kaza cikin gashinta, ina mutumin. Ai bari kawai, mutumin ka duk ya zauce akan mace. Macen ma mai ya irin Nihila. Tunda ta ɓata ya fita hayyacinsa, kullum yana cikin bulayin neman ta. Ni wannan abu ya ishe ni. Ya koma kasuwa ya buɗa mana na abinci, a'a ya ɓarar da girmansa. Wai mutum irin MD ne ya dawo haka. Don Allah kana masa faɗa ko zai gyara. Ka ko sisi fa bai ban wani a gidan nan ba ya fice neman Nihila. Hatta kuɗin makarantar yara sai MZ na kira ya biya musu domin koro mana su fa aka yi gida. Subhanallahi, abin har ya kai haka? Batan nata ne abin ya girgiza kowa, amma shi ma bai kamata yana haka ba. Ina ya ɓarar da jarumtarsa gwarzo irin Mudassir. A da yake gwarzo, amma yanzu ya ɓarar kare ya sora. Tunda yarinyar nan ta shigo rayuwar mu farin cikin mu ya kushe. Kai! Ta ƙarashe cike da takaici, tsantsanin lamarin ya sa ta kasa ƙarasa abin da take son faɗa. Abin ba daɗi kam, amma ki ƙara haƙuri, komai lokaci ne. Ya ciro rafa ta 50,000 ya bata. Ga wannan ku yi cefane don Allah, sannan idan yarana sun dawo ki gaishe su. Ta amsa tana godiya, har ta raka shi bakin gate ya fice domin motarsa tana waje. Shi ne fa tana dawowa ta ajiye su ƙasan filo, ta ja wani dogon numfashi. Tana jin tabbas gobe za ta je gurin malaminta da kuɗin nan domin a dawo mata da hankalin mijinta gare ta. Saboda suna da kayan abincin da aka aiko mata daga gida. Domin waya ta kira dadanta ta sanar da shi halin da ake ciki. Ta ɗauka zai ce ta dawo gida, sai ga kayan abinci ya aiko mata da su da yawa. Komai da komai. Haka MZ ya musu cefanen shi ma. Mama, a yau kam haka kawai take jin ta cikin wani sabon farin ciki. Daman daren jiya kwana ta tana sallah da addu'a akan Nihila. Bata samu rantsawa ba sai bayan ta idar da sallah asubahi. Shi ne fa sai wajen 9 ta farka. Tunda ta tashi take jin zuciyarta fes. Hakan ya sa rana har ta ɗan ci abinci da ɗan yawa. Dama tun daga ranar da aka bayyana ɓatan Nihila, bata iya cin abinci ta ƙoshi. Yau kam har da ƙari. Ga wata fara da take yawan yi akai-akai, ta rasa dalilin da ya kawo haka. Wayarta da ta fara kururuwa ce tana neman agaji ta ɗauka da sauri. Kawu Bala ta ga an rubuta. Ƙaninta ne Bala da ke zaune a cikin garin Mina. Nihila ce ta yi saving da Kawu Bala. Da sauri ta ɗauka. Hello Bala. Na mu adda Huwaila. Kina nan ashe ba kiya neman kowa? Mu ku hankalinmu ya tashi, muna tunanin kina raye ko rai yayi halinsa. Lambar ki duk sanda aka kira a kashe. Gashi ke kuma baki neman kowa. Kin je kin auri bare kuma kin guji dangi. Hawaye kawai ta ji ya fara bin kuncinta, cike da damuwa ta ce, "Ku yi haƙuri Bala, wallahi ba gudun ku dai ba. Ni ma dole ce ta saka na aikata haka, amma kullum kuna zuciyata, ina so ma na zo gida." Ina fa za ki zo tunda Musa ya tafi da ke? Ina ga sau ɗaya kika taɓa zuwa garin nan bayan kin haifi ‘yarki ɗaya Nihila. Halama kin hayayyafa duk ba mu sani ba ko? Ta saka hannu tare da share hawayen kuncinta cikin shashshekar kuka ta ce, "Kuna raina Bala, Nihila dai ita kaɗai ce har yanzu. Ina so ma zan zo, wayata ce ta samu matsala, amma a satin nan ina hanya, idan na zo za ka ji komai." To Allah ya kawo ki. Kina da account number ne? A'a, ba ni da shi. To ki samu ko gurin wata da kika sani ne, a turo miki, zan saka miki na mota. To Bala, na gode. Ina ittawa? Sai da gabanta ya faɗi tunawa da Nihila ta ce, ta je makaranta. To ki gaishe ta idan ta dawo. Ta bi wayar da kallo tana kuka. Ta yi alƙawarin guduwa ba tare da sanin kowa ba, balle a hana ta tafiya. Ta yi alƙawarin ƙulin da ta yi shekaran jiya yana ƙarewa za ta tafi. Da wannan tunanin ta tashi ta ɗauro alwala. Adiyan ya dubi Momi, wacce ta saka tas an fitar musu da akwatunansu an saka bayan boot. Shi dai binta kawai yake yana zare idanuwa tamkar mutum mutumi. Tun bayan fitowarsu daga police station ɗin yake jin su tamkar wanda aka cire wa laka. Momi ta kamo hannunsa tana magana a waya. Ya dinga binta sai ka ce kaza da ƙwai ya fashewa a ciki. Daidai isar su jikin motar ta sauke waya a kunne tare da buɗe masa motar. Tana masa alamar ya shiga.
Cak ya tsaya kamar wanda aka tsakura. Har ta zagaya za ta shiga baya domin direba ne zai kai su airport ɗin saboda ya dawo da motar gida. Adiyan, lafiya? Ta tambaye shi fuskarsa a haɗe. Momi, Nihila, haka zan tafi ba tare da na gano inda take ba? Momi, ba zan iya ba. Don Allah ki bari na gano inda take, na danƙa mijinta ita, daga nan sai na biyo ki. Adiyan, akwai zuciya kuwa a ƙirjinka? Duk wulaƙancin da ‘'yan uwan yarinyar nan suka mana baka gani ba? Police fa aka kai ka aka tuhume ka akan ɓatanta. Bayan kuma ka fi su damuwa da ɓatan nata ko? Momi, MD ya yi kuskuren fahimta. Sai dai abin da ya mini ba yana nufin na yasar da rayuwar Nihila ba ne. Shi idan na yi haka anya ko na kyauta wasu? Son banza son wofi? Ko menene amfanin soyayya irin taka wacce take a banzance? Tun da irin wannan soyayya da ba riba a cikinta. Wani ɗan murmushi yayi wanda kana kallo ka san na yaƙe ne kafin ya ce, "Tabbas Momi, zan ci riba. Riba ta kuwa ba ta wuce a ce na ceto Nihila daga sarƙaƙiyar da take ciki ba. Randa cikin ɗaka ce ita, Allah ne kawai zai bata ruwa. Shi yasa ya aiko ni cikin rayuwarta domin na fito da ita. Ni fa ba zan gane komai ba a ɗiyan, muddin ana wulaƙanta min ɗan maraya na. Kuma ba na son damuwar nan ta cika maka yawa. Kar ta zo ta zame mana wata mummunar cutar." Ya gyara tsayuwarsa tare da rungume hannayensa a ƙirji. Babu abin da zai faru da ni sai alkhairi, mama. Zagayowa ta tare da fara tura sa cikin mota. Kaga, ka shiga mu je, lokaci na tafiya kan mu rasa jirgi. Momi, ni babu inda zani muddin ba a ga Nihila ba. Idan kina da ra'ayin zuwa ke ki je, idan an ganta zan biyo ki a baya, alƙawari na ɗaukar miki. Ya faɗa cikin cewa tare da miƙa mata ɗan yatsansa guda alamun su ƙulla alƙawari. Ta girgiza kai fuskar ta cike da damuwa ta ce, "Amma sanin kanka ne ba zan iya tafiya ko ina ba tare da kai ba ko?" Da sauri ya rungume ta. Momi, ki yi haƙuri to mu zauna har a ganta. Yadda na ɗaukar wani Hila alƙawarin zan kula da ita a duk halin da ta shiga, ina so na cika. Ban ƙi ta taka ba Adiyan, amma duk wani business da aikinka ka watsa saboda matsalar nan. Shin haka za ka yi ta zama har sai an ganta? Zan ci gaba da komai kamar baya, amma yanzu ba ni da natsuwar hakan muddin ba ganin Nihila akai ba. Kama hannuwansa ta suka koma ciki, jikinta a mugun sanyaye. Tana son Adiyan, tana son duk wani abu da yake so. Sai dai soyayya ta zo masa a yanayi mai wuyar sha'ani da ban haushi. Addu'arta da fatanta har kullum, Allah ya cika masa burinsa. Ta sani, duka ma'aikatansa ma sun sani, zuciyar Adiyan mai kyau ce. Samun namiji kamar sa ko a cikin duhu sai an dace. Bayan sun zauna ta ɗauko masa ruwa mai sanyi tare da zuba mishi a kwaf. Ya sha, ita ma ta sha tare da sauke numfashi. Amma kai baka taɓa zargin wani akan ɓatan nan ba? Ni fa na fara zargin ko ma waye to na gida ne. Haka ne Momi, domin Amal ce aka haɗa baki da ita. Hakan na nufin ko ma wane ne ya san Amal ce kawai za ta iya aiki, shi yasa ya saka ta. Ita Amal ɗin wace ce? ‘Yar uwan Nihila ce, babansu guda, amma ba sa jituwa. An yi amfani da wannan damar ne aka haɗa kai da ita. Momi ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Amma me yasa ba ku saka hukuma a lamarin ba?" Adiyan ya gyara zamansa kafin ya ce, "Momi, ai ba za su saka ba, domin sun san za a iya tono garma. Amma MD ya fara buga mana bal ɗin. Nasa wasa ne, domin hakan da ya shi ma na fara zarginsa." What Adiyan, shi ba mijinta ne. Na sani Momi, babu abin da ba zai iya faruwa ba. Ai haɗa su aka yi, duk da na san Mudassir yana son Nihila, amma ya san ba ta son shi. Nufinka wannan dalilin kaɗai zai saka shi a matsayinsa na ɗan uwanta kuma mijinta ya saka a sace ta? Ƙwarai Momi, ni akwai abin da na gani, ganin idanuwana. Tabbas MD ya shigo komar zargina kuma dole a tuhume shi. Da sauri ya miƙe tare da ɗaukar kiɗin motarsa. Adiyan, kar ka aikata haka ya ce ka rama ne saboda abin da ya maka. Ko ma me zai ce dole ne ya shiga komar hukuma. Yana ƙara cewa ya fice bayan ya fito daga gate ɗin gidansu. A mota ya kira wayar MZ, bugu ɗaya ya ɗauka. Hello abokina, yau MZ ina so mu haɗu yanzu. Oke, kana ina ne? Adiyan ya hau titi sosai kafin ya ce, "Ina hanya yanzu na fito daga gida." Oke, ka ƙaraso gidana, ni ma yanzu zan fito. Yana jin abin da ya faɗa ya katse kiran kai tsaye tare da ajiye waya a gefensa ya mayar da hankalinsa ga tuƙin. Yana isa kuwa ƙofar gidansa ya gan shi. Fakin yi tare da fitowa, shi ma MZ ya ƙarasa suka ba juna hannu. Muzammil, na yi tunani da nazari, tabbas babu abin tuhuma da ya wuce MD. Da mugun sauri ya ɗago yana dubansa. MD fa ka ce, ta yaya MD zai sace Nihila bayan matarsa ce kuma tana zaune a gidansa? Eh ƙwarai haka ne, amma zargina ya faɗa kansa tabbas. Abu na farko MD ya san ina kiran Nihila a waya. Tun daga lokacin ya ƙara ninka mata azabar da yake mata wacce ta fita baya. Wannan dalilin kawai na iya sawa ya sace Nihila, ya ɓoye domin na rabu da ita. MZ ya fesar da huci mai zafi kafin ya ce, Kar ka aikata wannan kuskuren a gaba ka ji kunya. Domin abin ne babu kama, wanda ma baka yi tunani ba sai ka ga shi ne. Duniya ce ta zo ƙarshe. Shi ma da zai kai ka, na ja masa kunni amma ya ƙi ji. Gashi na ai bai ƙi gani ba. Dama kuma maganin bari karen maguzawa. Kai ma gashi ai za ka rama kura a niyyarta. Sai dai bana son ku yi kuskure a gaba, ku zo kuna da na sani duk mun zama ƴan uwan juna. Ko ɗaya MZ, ka yarda da ni, ba wai don MD ya kai ni police ba ne nake son ramawa. Kawai dai tuhuma ce, sannan dole 'yan sanda ne za su yi aikin saboda ya bayyana mana inda Nihila take. Ban hana ka ba, amma ko kusa bana tunanin MD zai aikata abin da kake tunani. Adiyan ya ɗan yi tafiya ɗaya biyu kafin ya juyo yana kallon MZ cikin karaji ya ce, "Idan ba MD ba, wane ne kuma? Abin ne ya yi yawa, to waye? Waye, wai waye?" Ya kawai iska naushi. Gani yana niyyar fita a hayyacinsa, da sauri ya matso kusa da shi yana girgiza sa. A'a Adiyan, wannan matsala ce da take son nazari tare da hangen nesa. Bai kamata a yanke hukunci nan take ba, domin gaggawa tana daga cikin aikin sheɗan. Ya yi huci mai zafi yana kallon MZ kafin ya ɗaga kai. Tabbas haka ne maganarsa. Shikenan MZ, na gode. MZ ya gyara tsayuwarsa yana cewa, ya batun kai shi police station ɗin? Na fasa a yanzu, amma muddin tunanina da nazari ya ƙara bani da sa hannunsa, to shakka babu sai ya fuskanci hukunci. Sallama suka ya koma mota. Maimakon ya tafi gida sai ya wuce kamfaninsa. Yana shiga tun daga mai gadi aka fara kawo masa gaisuwa. Na ma'aikatansa suka dinga kawo gaisuwa. Kiran injiniya Kamal yayi. Manajansa ne kuma ɗan uwa abokinsa. Ya sanar da shi duk wanda ya zo neman sa to a ce baya nan, yana son ya huta ne. Ya amsa da to. Fita ya sanar da sakatariya sannan ya dawo. Da sauri Adiyan ya juyo zai yi masifa ya ga Kamal ne. Guri ya samu saman kujerar hutu ya zauna yana kallon Adiyan. Adiyan, tunda ka dawo garin nan na lura kana cikin wani yanayi. Duk da baka sanar da ni komai ba, sai duk wanda ya maka cikakken sani a da da kuma yanzu zai gane akwai wata damuwa da ta maka da mikiya. Shin ko zaka sanar da ni a matsayin na ɗan uwanka? Ko akwai mafitar da zan iya baka? Domin mutum mai daraja kamar ka bai kamata kana shiga wani yanayi irin haka ba. Adiyan ya fitar da huci daga bakinsa kafin ya ce, Na so kasancewa ni ɗaya domin na yanke wa kaina hukuncin da ya kamata. Wannan aikin da ƙwaƙwalwa aka yi shi, shi yasa ni ma nake so na yi aiki da ƙwaƙwalwa wajen gano mai laifin. Me ya faru? Ka mini bayani ko akwai taimakon da zan iya baka? Miƙewa yana zagaye faffaɗan ofis ɗin kafin ya tsaya cak. Tare da juyowa ya fuskanci Kamal. Ko me ya sanar masa game da ɓatan Nihila da kuma duk abin da ya faru. Kamal shi ma ya miƙe tare da ƙarasa gaban Adiyan. Dafa kafaɗarsa ya ce, Tabbas ni ma na fi tunanin da saka hannun mijinta a lamarin nan. Ba na shakkar ta kira shi ta sanar da shi fitatta da Amal, tunda da kanshi ya sanar cewa ko me za ta yi sai ta kira shi, hatta maƙota idan za ta shiga. Tabbas Kamal, ni ma tunanin da nake kenan. Idan ba MD ba, babu wanda zai ɗauki Nihila. Wataƙila ya ɓoye ta ne saboda wata manufarsa, saboda tabbas ya gane ina waya da matarsa. Kamal ya dafa kafaɗar Adiyan. Ba na shakka wannan tunanin gaskiya ne. Amma ka sani Kamal, ina mamaki me zai sa MD ya sace Nihila. Bayan waliyai sun shaida matarsa ce, ya riga ya mini zarra tunda har aure an ɗaura musu. Duk wani iko nasa ne, wanda dalilin ne zai sa ya sace ta? Kai dai bar mutum, lokacin da kake wani tunanin shi inda ya dosa daban. Dole dama akwai manufarsa ta yin haka, sai dai daga ni har kai ba za mu santa ba, idan ba shi ya sanar mana ba, sai dai mu ta aikin hasashe. Na gode da shawararka Kamal, ina zuwa. Hanyar fita yi, shi ma ya bi bayansa. Kai tsaye police station ya wuce. Inspector Hussein ya dinga kallonsa lokacin da ya shigo. Ah, ikon Allah, ba kai ne muka sallama ba Adiyan kake ko me? Eh ƙwarai ni ne, sunan nawa ma haka yake, na kawo ƙarar wani ne. Ne yasa aka shigar da ƙorafinsa da komai, sannan aka ce za a haɗa shi da 'yan sanda guda biyu a ce a taho da MD. Girgiza kai yayi, su je kawai su taho da shi, ni ina nan. Bayan tafiyarsu suka shiga ofis ɗin Inspector. Bayan dukkansu sun zauna, Inspector Hussein ya ce, amma ranka ya daɗe, me yasa kake son rama abin da MD ya maka? Kar ka manta, na gaba ya riga ya yi gaba, da ka bar shi ai ka wuce da shi. Ɗan girgiza kansa yana karkaɗa ƙafa. Ko kusa ba abin da kake tunani ba ne oga. Bayan komawa ta gida ne, na gane. MD ya ɗaura min laifi ne saboda kar na tuhume shi, domin shi ne ƙatoton mai laifi, shi da kansa ya sace Nihila. Me? Inspector Hussein ya tambaya da ƙarfi. Ƙwarai haka ne. Miƙewa Inspector yana jujjuya hannunsa ɗauke da ƙaramar sandarsu. Yana bugawa a tafin hannunsa ɗaya. Tabbas biri ya yi kama da mutum. Ko da kalaman da ya mini amfani da su ne zan iya gano komai. Ya ka yayi wasa da zuciyar ɗan sanda.
Tabbas ya shigo hannu, sai ya nuna wa aya zaƙinta. Inspector, muddin ka bincike sa har ya faɗi gaskiya, to zan maka kyautar ban mamaki. Burina kawai ya faɗi inda za a ɗauko Nihila. Inspector na murmushi ya ce, "Ai ka kwantar da hankalinka, kamar kayi baƙo ya mutu. Muddin na amsa sunana sai na jijjiga MD ya faɗi inda ya kai yarinyar nan." Adiyan ya jinjina kai, zuciyarsa na suya. Burinsa kawai a kawo MD ko zai faɗi inda ya kai 'yar mutane. Ya faɗa tunanin ranar da ya mata alƙawari. Nihila, ina son ki so mai yawa. Jinki nake a jinin jikina. Dan murmushi ta kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta, wanda suka sha jan lalle na yatsu. Jan lallen nan ya miki kyau sosai, kamar wata jaruma da na sani a ƙasar Indiya. Kai ya MD, Indiya kuma? Ta faɗa tana dariya da rufe bakinta alamun mamaki. Eh mana, yau aikin ma fita kyau, kuna ma dai yanayi ne. Tura baki ta cike da shagwaɓa. Kawai dai kana faɗa ne saboda na ji daɗi. Amma wace ni da za ka haɗa da wata jarumar Indiya? Murmushi yayi, Nihila, a idanuwa na kin fita kyau da annuri. Za ta bashi amsa sai ga Amal ta fito. To algunguma, ki je umman mu na kira, wanki zaki mata 'yar Indiya. Ku ji ƙarya zuryan saboda ku ne Laila da Majnun ko? Hanyar shiga gida ta da sauri, ya sha gabanta. Nihila, na miki alƙawari duk wuya duk tsanani ina tare da ke. Sannan na yi alƙawarin fidda ke a kowace irin matsala muddin ina raye. Idan kika shigo gidana kuwa, zan miki gata komai sai dai a yi miki. Zan tarare ki tamkar ɗanyen ƙwai. Amal ce ta ja tsaki tare da fincikar hannun Nihila tana cewa, ai sai a yi magani. Lafiya kuwa? Inspector Hussein ne ya katse masa tunani. Murmushin yaƙi tare da gyaɗa kai. Nihila. Asubar fari na farka, dama baccin nawa rabi da rabi ne. Na duba nan ni har lokacin baccin ta take yi. Ji nake kamar na tayar da ita, amma dai na barta. Har gari ya fara haske kafin ta tashi. Ah, Nihila kin tashi kenan? Na gyaɗa kai. Eh tun ɗazu, fitsari nake so na je, amma ina jin tsoro kasancewa ba kowa a ciki. Zuwa ta ta kama hannuna, dama na cire robar da aka ƙara mini ruwan, sakamakon ƙarewar da ya yi. Kuma na lura da yadda aka saka. Kasancewa ta mai saurin fahimta har na iya. Akwai ruwa a asibitin, hakan ya bamu damar ɗiba muka yi tsarki tare da alwala. Ni da ba sallah zan yi ba ina fashi. Nanni kuwa ta yi sallah muna zaune na kakara, na ji ta ce mini wani abu game da labarin da ta ce za ta bani. Gan tana niyyar komawa kwanciya na ce, haba Nanni, amma ke ce fa kika ce da safe za ki sanar da ni. Nihila azarbaɓi. Ta faɗa tana murmushi. Ni ma mai mata ne domin sosai ɗan zaman mu a gidan Huzaif na ji ta shiga zuciyata. Ko ba komai ma, ai ka girmama wanda ya ƙaunace ka. Ba Huzaif ne mai alhakin sata ki ba, akwai ogansa da yake ba shi umarni akan komai. Me kika ce? Nanni, kina nufin akwai wani bayan shi? Na tambaye ta cikin zaro idanu. Eh ƙwarai, domin tun lokacin da za a sato ki na ji komai. Hatta labarin da Huzaif ya baki akan yana son ki duk ƙanzon kurege ne. Domin akan wancan ne ya baki labarin. Ko kaɗan shi ba yana son ki ba ne. Ɗayan ne ke son ki kuma ya shirya wa auren ki ko ta halin ƙaƙa ne. Na jinjina kai cike da damuwa. Amma menene sunansa? Ai a nan ne gizo ke saƙar. Magana gaskiya ban san sunansa ba, amma duk za su zo sa'o'i da Huzaif, sai dai shi yana da ɗan jiki da kuma tumbi kaɗan. Tunani na shiga yi akan waye mai wannan siffar da ta kamanta, kusa minti 2 ban gano ba. Na kalle ta a raunane. To amma ke menene ya kai ki gidan Huzaif? Ta gyara zama bayan ta tashi daga kishin gidar da ta yi. Za ta yi magana wani mutum ya faɗo gidan kamar daga sama. Dukkaninsu sai da suka tsorata kafin su za salati kusan a tare. Kamar ku ne ake nema a waje ko? Ku fito suna neman ku. Mutumin da ya shigo ya furta. Nani ta kalle ni ma na kalle ta. Dukkaninmu zuciyoyinmu sai da suka kusan bugawa tsabar tsoro. Kusan tare muka miƙe ƙam, na riƙe hannun nan ne muka fito. A haraba asibitin ba kowa. Haka muka ɗunguma waje. Ganin Huzaif sai da hantar cikin mu ta motsa. Ƙam na sake riƙe hannun nan jikina nan take ya fara rawar sanyi. Hawaye suka cika idanuwana. Sai da wanda na gani ya fito daga motar ne yasa na fara dariya dariya kuka kuka. Da gudu na niyyar rugawa gare shi, na ji nan ta riƙe mini hannu ƙam. Juyowa ne da niyyar faɗa mata waye ɗayan ta ce mini, wannan da ya fito shine wanda nake baki labari a kansa. Shine wanda ke son aurenki ta kowane irin hali. Shine wanda ya sanadiyar zuwanki gidan Huzaif da kasancewar wanzuwarki a nan. Baki da maƙiyin da ke son tarwatsa rayuwarki sama da shi. Mugu kenan, mutum mugun ici. Wani mugun sanyi jikina yayi, tuni idanuwana suka tsinke da hawaye. Yayin da na ji kunnena yayi ɗif. Duk maganganunta sun shiga kunnuwana na kuma fahimce su sarai. Amma yanayi da kaɗuwar da na shiga ba su misaltuwa. Shi kuma, to me yasa sai shi? Na tambayi kaina duk da bani da amsa.
Ina juyowa kuwa na ga yana mini wani shi'umin murmushi. Kin yi mamaki ko? Ya faɗa kafin na bashi amsa na ji an dakan mini kai da ƙarfi. Sanadiyar faɗuwa ta daga nan kuma ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Huzaif. Tun bayan fitowarsu daga gidan MD ya ji zuciyarsa na rawa. Haka kawai ya ji gabansa na faɗuwa. Hanyar gidansa ya nufa. Yana zuwa suka kiciɓisu da Saima, wacce ta fito da sauri. Ya yi fakin yana mata kallon tuhuma. Malama, lafiya kuwa? Ita kuwa da jikinta ya ɗan fara rawar rashin gaskiya ta ce, wallahi mantuwa ne, shine kana ajiye na dawo ɗauka. Na ga maka kulle ɗakin, yanzu mu koma ciki na ɗauka. Bai musa mata ba ya ce to mu je, domin ya lura da bata da gaskiya. Bayan sun shiga ya dinga kiran nan ne shiru ba amsa. Sai mu fa sosai jinin jikinta ya kaɗa. Amsar kiɗin da ya miƙo mata ta yi tare da nufar ɗakin nasa. Shi kuma ya shiga ɗakin nan ne. Di ya duba bata nan. Wani wuce ya fesar tare da fitowa da sauri. Suka ci karo da Saima tana niyyar fita. Dama na ɗauki abuna ne. Wani kallo ya mata. Ina nan take? Yoni ina zan sani da kake tambaya ta. Ina zan san inda take kai da gidanka? Kwalawa mazan gidan kiraye sai ga su a sakwane. Ina nan take? Tambayar da ya fesa musu kenan. Take jikinsu ya fara rawa. Ai ko ba mu ga fitar ta ba. Kar ku bar sai mata fita, ina zuwa. Dogon ka ya daɗe. Take cikinta ya fara karta mata. Tana ganin ya doshi hanyar room ɗin da Nihila ta shiga. Oh Allah. Ta farta a kiɗime. Minti ɗaya Huzaif ya dawo. Wani gigitaccen mari ya sakar mata. Wallahi zan iya kashe ki. Muddin biki faɗa min inda suke ba. Ai tunda kika dawo na sha jinin jikina ke tauraruwa mai wutsiya ce, ganin ki ba alkhairi ba ne. Sai mata fashe da wani irin kuka. Dama kana zargina ne akan zan ɗauke su ba tare da sanin ka ba. Huzaif, yau ne sai ma kake faɗa muggan kalamai har an kai wannan matakin? Wata wawuyar shakara ya kai mata. Ina tunanin idan ba gani kika a aikace ba, ba za ki faɗa min inda kika kai su ba. Har kin manta mana da kyamara ta tsaro a gidan nan? Amma ban duba ba tukun, domin na san ke ce ma kira za ki faɗa ko sai lahira ta yi baƙuwa yau. Sai mutum yana shirin kai ta kiyama ba tare da ta shirya ba, ta fara motsa baki alamun za ta magantu. Da ya sake ta sai da ta yi tari sosai, ga rishi tana riƙe wuyanta. Ke nake sauraro, makira mai fuska biyu, uban wa zai auri munafuka mai ha'intarsa? Ta ji zafin faracinsa sai dai ba ta da damar amsa masa. Domin tsananin tsoro Huzaif ya bata. Nan ta sanar da shi komai. Sai da ya sake faska mata mari dama da hagu wanda ya sanadiyar ɗaukewar jinta da ganinta na daƙiƙu. Nan take kuwa hancinta ya fashe. Kin cuce ni Saima. Duk maganar da na faɗa miki ba a kaina ba ne, a kan shi ne. Yanzu me yake so na faɗa masa? Budurwata ta ha'ince ni, ta taimaka musu sun ɓata? Daga nan na hannun Hila, ba ya cutar da su muke buri ba. Allah ya gani, so ne yasa dukkaninsu muka sato su. Saboda ba mu da wata hanya da ya wuce mu aikata hakan, muddin muna son mallakar su. Kin yi kuskure Saima, kuma sai na nuna miki ke ƙaramar ƙwaruwa ce a harkar nan. Sai kin ɗanɗana kuɗarki akan wannan abin da kika aikata. Nan take ce mazan nan su fito da ita su je. Mota dukkaninsu suka shiga, ya tada ta suka nufi can ta baya. Sai da abin tashin hankalin ko ƙorarsu ba su gani ba. Wani kallon Huzaif ya yi wa Saima da sauri ta yi ƙasa da kanta. Ita kanta ta yi mamakin guduwar tasu. Kenan gwada ba a kama ta ba idan ta zo ba ta gansu ba. Wani takaici ya tokari zuciyarta. A ranar sun yawo sosai har suka hau babban titin nan. Tafiya suke ta yi har suka iso wannan ƙauyen. Daidai mai icen nan suka tsaya tare da tambayarsa ko sun ga wasu mata guda biyu. Mai icen ya ce, ƙwarai kuwa shi ne ma ya taimaka musu. Ɗaya ba lafiya suna asibiti. Sai lokacin ya ji hankalinsa ya kwanta har ya iya kiran ɗayan ya faɗa masa komai. Ka je asibitin ka tabbatar su ɗin ne sai ka kira ni. Haka suka saka mai ice ya raka su. Huzaif sai da ya ganan ni da Nihila ya ce tabbas su ne. Kiran sai a waya ya ce su ne. Alhamdulillah. Ka tabbatar ka ba su tsaro sosai. Yamma ta yi da haka gobe ina hanya. Ka turo min da kwatancen inda kuke tare da sunan ƙauyen. To insha Allahu. Sai na sa katse kira. Mai icen nan shi ya ba su masauki. Huzaif da Saima domin ya ce matarsa ce. Yana da ɗakin zaure ya ce ya zo su je san su kwana. Mazan biyu kuma Huzaif ya bar su tsaron su Nihila. Da dare mai ice ya ce za su je kai wa baƙinsu abinci. Huzaif ya ce, don Allah idan kun je bana so ku faɗa musu wasu sun zo garinsu. Da safe za mu je su gan mu a bazata kawai, domin akwai wanda zai zo gobe. To insha Allahu. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda turka-turkar za ta ci gaba da kayawa. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.